Nearly commit suicide because I felt like I am disgraced.
Na kusan kashe kaina saboda ina ganin an wulaƙanta ni a tsakanin ɗaukacin 'yan wasa saboda ni ban sha komai ba. Amma mutane ba za su yarda da ni ba. Ni kaɗai na yarda da kaina, ba zan iya ci gaba da yi wa mutane bayani ɗaya bayan ɗaya ba.
What happened to me at Paris 2024 was the thing I can never forget in my life because it
Abin da ya faru da ni a gasar Olympics ta 2024 wani abu ne da ba zan taɓa mantawa da shi a rayuwata ba, saboda shi ne abu mafi baƙin ciki da ya auku a rayuwata. Ni na san cewa ban kwankwaɗi ƙwayoyi ba, ban san me ya faru ba, ban san wanda ya min zagon ƙasa ba, amma na bar wa Allah komai. Ba na son tuna abin da ya faru saboda ba na son ɓacin rai.
How it goes. I don't just want to feel bad. Yes, I am not satisfied because I know I am playing.
Haka ne, ban gamsu ba, saboda na san fes nake, ban sha komai ba. Idan da a ce na sha wani abu, ba zan yi jayayya da hukumomi ba. Tun da fes nake, ni ban gamsu ba. Ban sani ba ko akwai wani abu da ƙasata Najeriya za ta iya yi don karɓar min 'yancina saboda ba zan iya ba ni kaɗai.
I can't. I don't have the power. I did not participate.
Ban yi wasa ba saboda an umarce ni da na fice daga harabar gasar. Dole haka na dawo Najeriya saboda na kaucewa fuskantar wulaƙanci.
Embarrassment. I had to leave. I don't think anything like that. One thing about me is that I don't take drugs.
Ba na shan wani abu mai kama da haka. Ni ba na shan ƙwayoyi, ba na shan maganin gargajiya. Kuma ni ba ƙaramar yarinya ba ce a wannan wasan. Ba a karon farko kenan ba da nake halartar gasar Olympics. A karo na huɗu kenan da na halarta ina wakiltar Najeriya. Na san dokokin da ake da su. Ba zai yiwu na sha ƙwaya ba. Na yi aiki tuƙuru, amma sai a lokacin da ya kamata na nuna bajinta aka dakatar da ni.
And everything. It is not possible for me to take drugs when it is time for me to get to what I've been waiting for. I have been training since 2020 for the Olympic because the Olympic.
Na fara atisaye tun shekara ta 2020. Na so ma na halarci Olympics ta 2020. Har na yi intabiyu don wakiltar Najeriya. Amma ba a kira ni ba, wata aka kira wadda ta ɗara ni. Wannan ne yasa na janye mata. Daga nan kuma aka kira ni don a gwada ni dangane da zuwa Olympics na 2024, kuma har na samu tikitin zuwa. Tun daga lokacin na fara aiki tukuru don ganin na samo lambar yabo ta zinari. Ala tilas na dakatar da sana'ata ta hannu don na mayar da hankali kan atisaye, saboda ba na son wani abu da zai ɗauke min hankali. Na yi iya ƙoƙarina har na samu tikitin zuwa Paris Olympic. To me yasa sai da na samu tikitin sannan na sha ƙwaya, abin da na san zai janyo min matsala? Ai wannan bai kamata ba.
Stop some, like I have to stop my handwork, stop so many things for me to focus on my training. I don't want anything to distract me. I nearly commit suicide because I felt like I am disgraced.
Na kusan kashe kaina saboda ina ganin an wulaƙanta ni a tsakanin ɗaukacin 'yan wasa saboda ni ban sha komai ba. Amma mutane ba za su yarda da ni ba. Ni kaɗai na yarda da kaina, ba zan iya ci gaba da yi wa mutane bayani ɗaya bayan ɗaya ba. Mutane na ta faɗin abubuwa iri-iri a shafukan sada zumunta. Ba zan iya baiwa kowa amsa ba.
They won't still believe. Didn't. I want them to come out and clear it.
Ba ta yi ba, ina son ta fito ta wanke ni, amma ba ta yi haka ba. Gwamnatin ta nuna halin ko in kula.
I felt like it is normal. I am not the first athlete. Yeah, Sure.
Haka ne.
The plan is still going on and it is going fine.
Shirye-shiryen na tafiya yadda ya kamata.
Yeah, I am going there to
Eh, zan je ne domin na sake samun ƙwarewar atisaye don na ci gaba da yin wasa a can.
Fit very well and keep fighting there. It is a great opportunity for me.
Ai wannan babbar dama ce a gare ni, wannan shine babbar manufata. Ba na ma son sake wakiltar Najeriya. Zan san yadda zan shiga gwaje-gwajen su don samun tikitin zuwa gasar Olympics ta 2028. Kuma zan tabbatar da cewa na sanya tawagar Amurka alfahari. Amma ba Najeriya ba, saboda ba ta yi komai ba a wannan halin da na tsinci kaina a ciki. A don haka babu buƙatar cewa zan sanya Najeriya alfahari.
They are not going to do anything. Yes, even my first outing, which I am supposed to.
Eh mana, ko a wasana na farko da na wakilci Najeriya, na lashe tagulla duk da cewa bai kamata na lashe komai ba saboda fitar farko ce. Amma ba su yaba min ba. A don haka babu buƙatar cewa zan ci gaba da wakiltar ƙasar. Abin da suke so kawai shine kai ta samun nasara. Eh, yana da kyau ka samu nasara, amma idan wani abu ya same ka ba za su kawo maka ɗauki ba.
One issue or the other, they don't help. And I can say it to them that they don't help.